Ɗan Isa 24, barka da zuwa Ɗan Isa 24.
Alan Waƙa ya fusata kan yadda ake mai da su saniyar ware a arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Aminu Ibrahim Alan Waƙa, wanda aka fi sani da Ala, sarkin waƙar Sarkin Dutse da sarkin waƙar Sarkin Kano na yanzu, ya fusata akan yadda attajiran Arewa da masu hannu da shuni suke mai da mawaƙan Hausa a banza a wofi, wanda ya ce idan aka tashi yin biki, maimakon a ɗauko su ɗaya daga cikinsu, bai ce sai an ɗauki Aminu Ala ba, akwai mawaƙa masu barkwanci da dama wanda za su ba da nishaɗi a cikin biki, amma ba za a ɗauke su ba. Wannan ce ya ce ana nuna musu wariyar launin fata, inda ya yabi irin su Sir Tafawa Ɓalewa da Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da ire-iren dattawa da suka shige na da, wanda a bikinsu ba za ka taɓa ganin wata ƙabila ba in ba ƙabilar Hausa ba. Ala ya ce duk da cewa Najeriya ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ce, babu zancen Bayarabe ko ƙabila, amma su Yarabawa idan za su yi biki ba su taɓa kiran Ado Gwanja ko Hamisu Breaker ko Nura M Inuwa ko Alan Waƙa ko Ali Jita ba, ba za ka taɓa ganin irin waɗannan mutane a bikinsu ba. Amma suna iya biya wa su dattawan Arewa da masu kuɗin Arewa, suna iya biya wa irin su Davido da sauransu kuɗi su zo nan Arewa su yi waƙa. Wannan ce ya ce hakan ba adalci ba ne kuma ba sa nuna musu ƙauna. Wannan shi Ala shi ne shugaban kusan ƙungiyar mawaƙa ta gargajiya ta ɓangaren 'yan zamani haka na Najeriya gabaki ɗaya. Ya fusata akan cewa wani ma mawaƙin idan an ɗauko shi ko kaɗan ba a jin yaren ma da yake faɗa, saboda wani Bayarabe ne, wani Inyamuri ne, kuma ka kawo shi cikin Hausawa. Zai zo kalmar Hausa ma mai bi guda ɗaya zai faɗa a ciki, saboda irin haka ta faru a bikin waƴansu attajirai da aka yi a ƙasar nan, wanda aka ɗauko wani mawaƙi kalma ɗaya shi ma ya sani ta Hausa, wai kuma suna ana bikin Hausawa. Ya ba da misali a bukukuwa da dama wanda kamata ya a ce kuma kun riƙe naku mutanen, amma babu gwaninta ka je ka ɗauko mutumin da baya ganin mutuncinka, yana wulaƙanta ka, idan ya same ka zai aibunta ka, kuma a ce wai shi ne zai ma waƙar bikin 'yarka. Wannan in kuna ganin wayewa ce, to kwata-kwata ɓata ne, kuma ba wayewa ba ce, ba ku ɗau hanyar wayewa ba. Wannan Ala ya yi waɗannan maganganu ne a hirar da aka yi da shi inda ya ɗora ta Instagram ɗin shi. Wannan kuma maganarsa gaskiya ne, kamata ya yi a ce mu ma idan za a yi biki mu ga namu, saboda idan wayewa ce da iya faɗan lafazi da waye ba a kai mu ba. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 24, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun shi.